Alkabiratul hadiya wal 20, babban zunubi na 21, babban zunubi na 21 shine me? Qadhaful muhsanat, yi wa mata kangaggu na ƙwarai masu kamun kai ƙazafi. Kasa wani kuma shi inda ya ƙware kenan, ya ga matan ƙware ce haka da Allah kaga ta wani sa hijabi da wani niqabi, ita na Allah ne, duk mun san su, irin su ne iskar na ai, irin su guda nawa ga nan, Alhaji wani ma shekaran jiya ya kai mai ire-iren su guda kaza, abu a sun fi kowa shedanci ai. Da ganin mata da kyakkyawan shiga haka zai dinga yi mata wannan sharrin. Ko ce a irin su na ai barayi ne wa'annan, sau nawa suna sata ana kama su. Da haka wacce take sa hijabi da niqabi ko hijabi har ƙasa to ɓarauniya ce. Me sa gyale ita ce matan ƙwarai ko mutumin ƙwarai a wajensa. Allah sawwaƙi. Qala Allah ta'ala, Allah maɗaukin sarki ya ce, innal ladhina yarmuna al-muhsanati, Allah ce lalle waɗanda suke jifan mata kan gaggu wanda suka ainihin kare kansu daga alfasha, algafilati, wanda suka ainihin gafaltu daga dukkan wani aikin da ba na ƙwarai ba, ba ruwansu da shi, almu'minat, muminai, lu'inu fi duniya, Allah ce to an tsine musu a nan duniya, wal akira, an tsine musu ma a lahira, ma'ana an tsine musu duniya da lahira. Walahum azabun azim, Allah ya ce kuma suna da azaba mai girma. Yawma nashhadu alaihim alsinatuhum, ran da harsunan su zai zama shaida a kansu, wa aidihim, da hannayensu, wa arjuluhum, da kafafunsu, bima kanu ya amaluna, a bisa abin da kasance suna aikatawa. Ba ƙarya ranan, kowane gaba zai faɗa gaskiya, ba ɓoye-ɓoye, ba ƙarya. To wannan shine sakamakon masu yi wa mata na ƙwarai sharri da ainihin makirci. Qala Allah ta'ala, kuma Allah maɗaukin sarki ya ce, wallazina yarmuna almuhsanat, lalle waɗanda suke jifan mata kan gaggu, summa lam ya'tu bi arba'ati shuhada, sannan ba su iya zuwa da shaidu guda huɗu ba. Ka ga mace kawai ka ce mazinaciya ce, ai iska ce, ai yar kulof ce, yar kaza ce, mazinaciya ce. Ka faɗa wani kalma da ke nuna wannan yarinyan ko budurwan mazinaciya ce, harka ce, harkan zina take yi, tana bin maza, kalma makamancin haka. Kuma baka zo da shaidu guda huɗu ba na ka taɓa kama su, kun taɓa kama su turmi da taɓarya, baka zo da shaidu guda huɗu ba, sai dai mutum matarsa ce sai a yi li'ani. Dan ya faru wani sahabi da annabi yake faɗan wannan, wani sahabi ya ce, ya ma'aikin Allah, mutum ne ya zo ya ga wani akan matarsa, ya ce sai ya je ya nemo shaidu. Ce ya ma'aikin Allah, ya zo tarar da mutum, mutum ya zo tarar da mutum akan matarsa, ya je har sai ya nemo shaidu. Ya ce wa kafin ya je nemo shaidu, ai ya sun gama mai rasu ya ƙara gaba ai. Ya ce a shi ai ya kashe shi kawai. Ya ce ai ni kashe shi zan yi. To da haka sai daga nan sai shari'a ta sanya li'ani. Idan har mutum ya zo ya zargi matarsa da cewa ta yi zina da wani, to zai zo ya yi li'ani, ya faɗa kalmomi guda huɗu kamar da a cikin Alkur'ani ya mana bayani, Suratul Nur in ban manta ba, ya mana bayani a kai. Da haka zai zo ya faɗa kalmomi guda huɗu a matsayin su ne shaidunsa. Zai faɗa kalmomi, ya Allah ka yi min kaza in dai abin da wance nake tuna wance ba ta yi kaza ba. Ya faɗa kalmomi ire-iren wannan har zuwa kalma na ƙarshe, kamar da muka shaji a wajen malamai a tafsirai da suke mana. To wannan rantsuwa da zai yi har guda huɗu da kafa wannan shaidu suna matsayin shaidunsa a matsayin shi na miji. Amma idan mutum ba tsakanin mata da miji ba ne, to dole ya kawo shaidu guda huɗu. Shaidu guda hudun nan kuma fa ana so kowa ya gani, inda na ƙarshe mutum na huɗu zai zo ya ce lalle ya zo ya gansu suna zaune kuma suna tsirara haihuwar uwarsu suna zaune, to shi ki sa musu bulala 80 80. Eh, ta bai ba kama su ba yi. Suna zaune tsirara, ka san me suke yi? Suna zaune ne kawai, abin da ka gani ka faɗa. Da haka abin da ake magana Sai mutum ya zo ya gani ana kan zinan, wancan ma zo ya gani ana kai, na uku ma ya zo, na huɗu ma zo, kowa ya ga ana yi turmi da taɓarya. To sannan in sun taɓa aure a yanke musu hukuncin kisa, ba su taɓa ba a yi ma wacce ba taɓa yi ba ko wanda bai taɓa yi ba bulala 100 da kuma tsare shi a kurkuku na shekara guda. An gane ko? Wannan shine kawai. Don haka Allah ce maɗaukin sarki in ba su zo da shaidu guda huɗu ba, fajluduhum 80 jalda, to a yi musu bulala 80 80 na me haddin ƙazafi. Sun yi ƙazafi, sun yi ƙarya, sun yi ƙage ga wannan matar ko ga wannan ainihin mutumin. Wala taqbalu lahum shahadatan abadan, kuma daga ranan waɗannan mutum huɗu har abada ba za a ƙara karɓar shaidansu ba. An haramta, har abada ba za a ƙara karɓar shaidansu ba. To wannan babu wani kafa kenan. Wasu malamai suka ce a idan har suka tuba suka zama mutanen ƙwarai, kuma tuban ya tabbata, kuma suka bayyana tubansu a fili kuma ya inganta, to wannan Allah zai karɓa tubansu. To in an karɓa tuban, ma'ana idan sun tuba ɗin za a iya karɓan shaidan su. Wasu suka ce eh, tun sun tuba za a iya, kuma ya tabbata tuban ingantacce ne, za a ci gaba da karɓan shaidansu. Amma su malamai suna ganin kawai ai har abada Allah ce, kamar da ya faɗa a wannan aya, daga ranar su zama mutanen banza ba sa ƙara ba, in dai maganar shaida ne a karɓa, to ba su ba, sai dai wani. Wa ula'ika humul fasiqun, Allah ce wa idan su ne asalin mutanen banza. Idan an ce ka zo ka nemo waye mutumin banza, to ka sami irin wannan da ya yi irin wannan laifin, to asalin mutumin banza kenan. Ku kalli yadda Allah ya yi magana akan irin waɗannan mutane, ba don komai ba fa, duk fa an faɗa wannan saboda a tsare mutuncin ɗan adam. Ko ba haka ba? Zai wahala mutum ya zo yana alaƙa da mace, a ce har ka je ka iya samo shaidu huɗu. Kai ka taɓa ji ma? Ka koma tarihin musulunci, wa ka taɓa ji ya faɗa cikin malamai? Ka taɓa ji? Wa alaikum salam.
Mutum huɗu da ake so a samu.
Na'am.
Mutum huɗu da ake so a samu. Zai iya zuwa da su ne gaba ɗaya ko sai ya zo da wannan, ya zo da wannan, ya zo da wannan?
Duk yanda ya yi, duk yanda ya yi, in zai iya zuwa samu mutane huɗu ya ɗauko su gaba ɗaya ya kawo su su gani, to in kuma a'a ya je ya kira wannan sannan kuma bai samu wannan ba, dole ya je nemo wannan. Shi dai ana buƙatar shaidu huɗu. Duk da wa'insu malamai suna ganin a'a zai kira su ne ɗaya bayan ɗaya, amma da abin da Alkur'ani ya ce shaidu huɗu, in ya yi sa'a ya samu guda hudun ya kawo sun gani, to ya yi shi kenan. In bai samu ba, shi san da zai yi. Wa alaikum salam.
Kamar wanda suke cewa sai ka je gabas ka ɗauko mutum ɗaya, yamma ɗaya, arewa ɗaya, kudu ɗaya, ya.
To wannan ai gata nan gata nan ku ne. A ina zai yiwu? Ai gata nan gata nan ku kenan. Gabas, to na kafin ka kawo na gabas ɗin ma an gama me za a yi. Ba su na kai magana wani kudu ko arewa ko kaza. A an ce dai shaidu guda huɗu. Illa abin da malamai suka kalla shine me hikima. Aka ce hikiman dai shine a tsare mutuncin ɗan adam. To idan tsare mutuncin ɗan adam ne, to shine a ce mutum ya kawo su daban-daban. Ka kawo wannan ya gani, sannan ka koma ƙara kawo wani shi ma ya gani, sannan ka ƙara kawo wani shi ma ya gani, ɗaya bayan ɗaya. Wanda kuma haka ɗin ba zai yi ba. Yasa na ce a tarihin musulunci ba taɓa kama wa'insu mazinata ta wannan hanyar ba, taɓa ba ta wannan hanyar. Sai dai in mace ta faɗa aka da kanta ta ce ta yi, ko mutum da kansa ya zo ya ce ya yi. Amma dai a ce ta wannan hanyar shaidu an kama, a tarihin musulunci ba taɓa samu ba. Ni dai ban taɓa ji ba. An gane ko? Saboda abin da ba zai yiwu ba ne, kuma dama yiwuwan ne ba a so, mutunci ne ake so a kare. Shi yasa idan matan aure ta yi zina, ta hanyar wannan zinan kuma ta samu ciki, ta yi aure da ciki, ta haifi wannan ɗa, ko da dalilai na bincike na zamani nawa ya tabbatar da cewa ɗan nan ba na asalin mijinta ne na yanzu ba, na wanda suka yi lalatan nan ne a baya, to a musulunci ɗan nan namijin ne. Musamman in cikin ya kai wata 6 kafin aka haife shi a gidan mijin. Mutum ne ya auri mata wata 6 sai ta haihu, to ɗansa ne. Ba wani ya zo ce a wannan ɗan ban gama ɗanka ne. A musulunci ba wani jayayyar da za ka yi. Kuma duk musulunci ya don tsara mutuncin ɗan adam ne.
Watan ɗan adam yana da ƙima da mutunci da Allah ya masa, da haka duk abin da ya kasance wannan mutuncin ya zuba, to musulunci na kare shi. Allah sa mu dace. Na jayyid, wannan magana ne mai kyau, wannan magana ne mai kyau. Yanzu muna zamani ne na harkan social media ko na na'urori, technology. To yanzu ana maganar shaidu huɗu aka Alkur'ani ya ce. To sai mutum ya yi mai gaba ɗaya, haihuwa da haihuwa da mahaifa, ɗungurungun kenan. Eh, sai ya sa wayarsa, sai ya ɗauki bidiyo, ana ya ɗauka gaba ɗaya, ana kan ya ɗauka komai. To idan ya kawo a gaban kotu a wajen alkali a musulunce, ya nuna wa alkali ga bidiyo, kowa ya gani, shin wannan zai zama shaida? Ba zai zama ba. Shaidu huɗu aka ce.
Dan mutane huɗu sun gani.
Eh, shaidu, dan Allah ya san za a yi wani zamanin da za a samu irin waɗannan na'urorin, amma bai sanya, bai yi manzansa wahayi ya yi bayani cewa in an samu daman ɗauka a na'ura to ga matsayin abin ba. Tun Allah ce shaidu huɗu, to a musulunci shaidu huɗu ake buƙata. Ɗaukan hoto na bidiyo bai zama shaida da zai sa alƙali ya yanke hukunci a kai, bai zama, bai zama. In zai zama shaida a wani abu a nan dai ba zai zama ba, dan an faɗa ƙa'idan shaidu huɗu. Allah sa mu dace. Ya ce bayyana Allah ta'ala fil ayati, Allah maɗaukin sarki ya bayyana a cikin wannan aya, anna man qazafa imra'atan lal muhsana, lalle duk wanda ya ma wata mata kan gaggiya tsararriya ta ƙwarai ƙazafi, hurratan kuma ainihin diya ba baiwa ba, hafifa kuma kamammiya, ani zina daga zina, wal fahisha da alfasha, annahu mal'un fi dunya wal akhirah, to wannan mutumin tsinanne ne duniya da lahira. Walahu azabun azim, kuma yana da azaba mai girma. Wa alai fi duniya alhad 80 jalda, kuma akwai ainihin haddi da aka ɗaura mai da za a yi masa a nan duniya, shine bulala 80. Wa taskudu shahadatuhu, kuma shaidarsa daga ranar ba a ƙara karɓa. Wa in kana adalin, ko da adali ne shi, ko da adali ne, mutum ne na ƙware kamulalle, tun da ya faɗa wannan tarkon, to daga ranar da ya da karɓar shaidarsa. Wannan duk kariya ne. Wa fi sahihaini, ya zo a cikin Sahihul Bukhari da Muslim, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, lalle annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa ijtanibu sab'a almubiqat, ku nisanci abubuwa guda bakwai masu halakarwa. Mun sha karanta wannan hadisin ko? Zai wahala ma duk daga babaka da muke karantawa kusan zuwa nan, zai wahala a karanta wani babi mai zaman kansa irin wannan ba a ɗauko wani ɓangare na hadisin an kawo ba. Dan dama abubuwa bakwai annabi ya ce ma'ana mutum ya nisance su don suna halakarwa. Fa zakara minha qazaful muhsanat al-ghafilat al-mu'minat, kuma a cikin hadisin annabi ya ambace yi wa mata kan gagu ƙazafi ga falallu muminai, ka ƙirƙiro ƙarya ka yi musu ƙazafi, ka yi musu ƙarya, ka yi musu sharri. To annabi ya ambata a cikin hadisin, ya ce shi ma babban laifi ne. Wa ƙazafun, shi ainihin ƙazafi, ai ya fulu limra'atin ajanabiya hurratun afifa, ai ya ma ainihin wata mata ajanabiya kuma ɗiya ba baiwa ba, kamammiya musulma musulma, ya ƙirƙiri ƙarya ya ce da ita ya zaniya, ya ke mazinaciya, au ya baghiya, ko ya ke karuwa, au ya uhubatun, ko ya ke mai mummunan hali ko ɗabi'a, au ya ƙulu li zawjiha, ko ya cewa ainihin mijinta ya zaujul uhuba, ya kai mijin karuwa, aw ya ƙulu li waladiha, ko ya gaya wa ɗanta ya waladu zaniya, ya kai ɗan mazinaciya, ɗan mazinaciya kawai. Ana faɗa ko in rigima haɗa wanda wani ce ka abin nan ɗan mazinaciya kawai. To haka wannan kalmar ɗan mazinaciya, to maganan ka ake a nan. Da zai kai ka ƙara a kotun shari'ar musulunci, to ka kawo shaidu huɗu ka tabbatar cewa uwa ta taɓa yin zina, ga shaidanka. In ko babu, to za baka bulala 80, kuma daga ranan an daina karɓan shaidanka, ko kai kaɗai ka rage a duniya kuwa. Na'am.
Akwai masu yawan cewa ɗan shegiya.
To, eh, haka ne to.
Eh, to kalmar shi ma zinan kenan ai, ko? Saboda a Hausance da aka ce wane shege ne, me ake nufi? Ta zina aka same shi. Shine asalin kalman. Duk da cewa wani na iya faɗan kalman ba yana nufin haka ba, amma asalin kalman a Hausance ana nufin ba ta aure aka samu mutum ba.
Har wasa su sun doke shi wasa. Aboki da aure ce kai ɗan shegiya.
Akwai masu yin haka. To wannan kalma ce babba kuma kuskure ne.
Mala zagi da shan giya ba su abin ƙwarai ba ne.
Ba abun kware ba ne, ba abun kware ba ne. Kamar da na ce, asalin Bahaushe ya faɗa wannan kalman an san ga abin da yake nufi. Amma kamar da na ce, ba dole ba ne in mutum ya faɗa ka ce kuma wannan yake nufi. Tayu ya faɗa ba wannan yake nufi ba, ya faɗa ne kawai a matsayin kalma na zagi, ba wance yake tun kalma ce tana iya ɗaukan ma'ana fiye da ɗaya. Amma dai Bahaushe in ya faɗa kalman asali ga abin da yake nufi da ita. Misali, kamar kalma ne na Ubangiji. Ubangiji, kaga duk Bahaushe ya ce Ubangiji, ka san Allah yake nufi. Amma asalin kalmar Ubangiji ai ba abin da ubangida. Asalin kalmar Ubangiji, ubangida shine ma'anansa. Dan abin da ake je ma giji shine gida. Uba kuma ai ba sai an ga ka san ma'anan uba. To idan aka ce Ubangiji, kaga ubangida kenan. Dan gida shine giji a asalin Hausa. To amma kaga babu wani Bahaushe a yau da zai ce ya ce Ubangiji yana nufin ubangida, yana nufin Allah ne maɗaukin sarki, kuma a kan shi ake hukunci. To shi ma wannan idan aka koma asalinsa, Bahaushe ya faɗa kalman ga abin da yake nufi da ita, illa ana iya faɗanta ba da wannan manufa ba. To wannan idan an je kotu, alƙali shi zai tantance kuma ya ga me ya kamata a yi wa mutum na hukunci. Amma masani kalma ce mai haɗari, kalma ce mai haɗari.
Malam, ko shi kira mai shan ce shege.
Eh.
Ko irin ya abu na birgewa.
Eh, wanda yawwa, eh, ko mutum da kanshi ma ya kira kansa da suna haka ɗin, duk kuskure ne wannan, kurakurai ne, bai dace ba, saboda kalma ce mai girma mai muni. Za ka samu wata uwar ma tana gaya ma 'ya'yanta haka. To duk wannan bai dace ba, ba kuma tarbiyya ba ne. To amma magana mafi muni shine mutum ya fito ya faɗa irin wannan kalmomin ɓoro-ɓoro kamar da Malam ya kawo mana a nan. Awo ya binu ƙubaha, ko ya mai mummunan ɗabi'a. Awo ya ƙulu libinatiha, ko mutum ya ce wa ɗiyarta ya bintu zaniya, yake ‘yar mazinaciya. Awo ya bintu ƙuba, ya ko ke ‘yar mai mummunan hali. Fa innal qubaha ibaratun an zaniya, ai qubaha kalhubatun, ai kalma ce, ibara ce ko salon magana ne da ke ɗaukan ma'ana ana nufin ya ke mazinaciya, kamar dai kalmar shege ne a Hausance. Mutum ya faɗa kalman, to asalin abin ga inda yake kaiwa. To da haka irin wannan kalmomi ba sa dacewa mutum ya dinga sakin su yana faɗa, in dai har mutumin ƙwarai ne. Au fa iza qala zalika ahadun, idan har wani ya faɗa irin wannan magana, min rajulin, ya gaya ma wani mutum, aw imra'atin, ko gaya ma wani mata, lirajulin, na wani mutum, aw imra'atin, ko wata mata, kaman qala lirajulin, kamar yadda ya ce ma wani mutum, ya zani, ya kai mazinaci, aw ya sabiyul a harrun, ko ya kai yaron, ma'ana ko ya gaya ma wani yaro wanda yake ɗa ba bawa ba, ko kuma ya gaya ma a ɗa wanda yake ba bawa ba, ya ce da shi ya aqun, ya kai bawa wanda ya gujewa ainihin iyayen gidansa, kuma wanda shi yaron ba bawa ba ne, ɗa ne. Au ya makku, ko ce ya manku. Wannan kalma duk kalma ce da ake faɗa na munanta mutum. Wajaba alaihi alhad 80 jilda, to ya zama dole a yi masa bulala na haddi, bulala 80. Duka waɗannan kalmomi da ke nuna cewa ana nufin mazinaci, mazinaci ko ɗan mazinaci wanda aka sama ma'ana ta hanyar zina. Illa an yi ƙima bayyana bizalika, sai fa ya kawo hujja, ya kawo shaida akan haka. Wal bayyina kama qala Allah, ainihin hujja kuwa da zai gabatar kamar yadda Allah ya ce shine arba'atu shuhada, shine shaidu guda huɗu. Yashhaduna ala sidqihi, za su yi shaida akan gaskiyarsa cewa abin da ya zargi wani da shi gaskiya ne, dan su da su aka kama ta ko aka kama shi. Fi ma qazafa bihi tilkal mar'a, na abin da ya kazafi wa wannan mata.
Au zaka rajul, ko abin da yawa wancan mutumin ƙazafi, lallai su sun gani, su sun kama da su aka yi. Fa in lam yaqum bayyina jalda, idan har bai samu wani shaida, wani hujja ba da zai gabatar na shaidu, to za a mai bulala. Iza talabathu bizalika, idan har ta buƙaci haka a gare shi, allati qazafuha, ita wanda yawa ƙazafin. Au iza talabahu bizalika, ko idan aka nemi a yi masa haka, allazi qazafahu, wanda yawa ƙazafin. Kenan da wanda ya mu ƙazafin kenan zai yafe a maganar malam a nan, kenan za a iya barin mutum. An gane ko? To in ma ya yafe ba zai ma kai ƙara ba kenan. Amma idan ya kai ƙara, to in ya kai ƙara na so a ɗauki mataki kenan. Da haka a nan sai in ya tabbata bai kawo hujjan ba, za a mai wannan bulala. Wa kazalika idza qazafa mamlukahu, haka idan mutum yewa baiwarsa ƙazafi, a bawansa kai ƙazafi, au jariyatu, ko baiwansa yewa mata ƙazafi. Yanzu ba mu da bayi, sai da a yi magana yaron gida ko yarinyan gida, wanda ita kuma haka ai ba baiwa bace ko ba bawa ba ne, ƴaƴa ne su, suna da bambanci. Bi an ƙala lil mamlukihi, ta hanyar da zai gaya wa bawansa ya ce da shi ya zani, ya kai mazinaci kawai, da yana ganin bawa ne, gaya mai wannan maganan. Aw ya jariyatihi, aw li jariyatihi, ko kuma ya gaya wa baiwarsa ya zaniyati, ya ke mazinaciya, yana ganin baiwa ce. Aw ya baget, ko ya ke karuwa. Aw ya uhubatun, ko ya ke mazinaciya. Duk kalma ne dai ɗaya, ma'ana mai mummunan hali, yana nufin zina. To in dai ya faɗa wannan ga baiwarsa ko bawansa, to lallai za a tsaya, za a karɓar musu haƙƙinsu, saboda ƙazafi ne ya musu, sai fa ya kawo shaida akan haka. Allah ya sa mu dace. Kurakurai Allah ya gafarta mana. Na'am. Na'am. To wannan shine abin da malam ya kawo mana a babin. Insha Allah karatunmu na gaba za mu karanta sharhi da malam yayi ƙarƙashin wannan fasali ko babi da malam ya kawo. Allah ya sa mu dace. Hatta dukkan wani kalma fa, hatta mutum ya ce wa mace yar iska, kalmar yar iska a Hausance ai yana nufin mai bin maza, mai harka da maza. Da yana ɗauka shine asalin abin da ma'anan yake ɗauka. Ko mutum ya ce ma, ya ce a shawo, ai karo kenan ko? To duka waɗannan kalmomin mutum ya nisance su na gaya ma wata mata ko ta yarinya ko ma wace ce, don yana nufin ya bakanta mata ko don ta mai wani abin da yake ganin ba daidai ba ne. Kuskure ne da aka baki ya dinga sanin me zai furta, dan da ana shari'ar musulunci to da tuni mutum ya shiga tsomomuwa. Allah ya sa mu dace. Sannan wannan zai nuna mana cewa wannan shine manufan waɗannan mutanen da muka ambace su a baya, shine su kawar da waɗannan abubuwa. Wannan matsalar fa yanzu tsarin da ake ciki shine su waɗannan mutane suna nan suna ɗaukan agent agent duk makarantu primary, secondary school zuwa jami'a. Tun daga primary za a fara koya ma yaro ko yarinya wannan ɗabi'a. Hatta katu da ake kallo a gidajenmu, to a harkin katu ɗin nan akwai wannan tsarin na kawar da, na sanya wannan abin na ainihin a waye gari mace ba ta son alaƙa da namiji, sai dai kawai su yi mu'amala da namiji kamar mace 'yar uwarta. Ko namiji a waye gari bai son wani alaƙa da mace, sai dai kawai alaƙa da namiji ɗan uwansa. Ma'ana abin da ake so yake sa, abin da yasa ake so a yi wannan shine a waye gari an kashe haihuwa, an daina haihuwa gaba ɗaya, dan ba za a samu haihuwa ba sai ta hanyar mace da namiji. To idan babu alaƙa haka ba maganin haihuwa kenan. To in ba haihuwa kuma abin da suke so kenan, wai duniya nan da wani shekaru da su yawa ba za a iya ciyar da su ba. Ka ji tsiya fa, kamar dama suke ciyar da mutane.
Wani ya faɗi tuntuni ne, ba yau ba.
Ba ma yau ba.
Eh, ana karanta har yanzu a economics secondary school.
Ka gani ko?
Eh, tuntuni wani ya faɗa ne.
A wannan Allah sauƙi.
Flag ɗin su, tutar su malam, duk wani irin rigan mata haka da hankici. Wai za a ga yanzu har da riga na mata masu na flag ɗin irin wannan 'yan
Wannan ainihin to ka gani. Dama an ce tsarin su shi, dama an ce tsarin su ko logo ɗin su shine bakan gizo. An san bakan gizo, Rambo.
Eh, Rambo ɗin nan shine logo ɗinsu. In ka ga Rambo, to logo ɗin wannan ƙungiyar ne. To logo ɗin nan kun ka buɗe wayanka duk kusa application ɗin ainihin logo ɗin ne. Don duk application ɗin da ke wayanka za ka samu su Play Store, su waye, su Google, da ga wannan kalan, wannan fentin kalan na ainihin Rambo shine a wayannan ainihin abun nan ɗin a applications ɗin. Ka gani, eh.
A wajaje na suke samun kuɗi nasu, ba suna so
su karɓa kuɗi a wajen mutane ba. Ta wani hanyoyin suke karɓan kuɗa.
suna ba
Haka mutum zai dinga sa yana wani amfani da wayan, suna amfani ta hanyar data, suna samun kuɗin, suna haɗa kuma su ci gaba da wannan harkar. Su kalli fa.
Ba ka da ƙarfi a wajen.
Kuma yanzu ba muka ce za ka ajiye wayan nan ba. Kaga akwai babban aiki a gabanmu. Allah kubatar da mu, Allah ya riƙe mana imaninmu, ya kare mana imaninmu, ya tsare mana iyalanmu, ya tsare mana jikan jikokinmu, ya tsare mana al'umma musulma da musulunci gaba ɗaya. Allah ka mana ƙarshen al'amarin nan. Wa alaikum salam. Na'am. Allah sa na sani. Eh.
Ina kan maganar ƙazafi ɗin nan.
Na'am.
Mutum yana ƙazafi a zuciyar shi, ya ga mutum yana ƙazafi amma a zuciyar shi bai gaya wani ba, bai mai magana ba. Sannan tambaya na biyu kuma irin yara masu tasowa samari haka.
Na'am. Na'am.
Musulmai ka gani ya sa suna sa chain haka. Sai kai season ba ka mayar shi ba, ya wannan yake?
Na'am.
Sannan na uku, kana kamar wucewa musulmi na shan sigari ko na giya, dole sai ka mai sallama ko za ka yi wucewa ba ka mai sallama ba?
Na'am. To na farko dai, abin da ya shafi ƙazafi, mutum yake da zargi da ma mutum mummunan zato a zuciyarsa na wannan ƙazafin ba tare da ya gama kowa ba. Eh, to da sauƙi laifin, da sauƙi, amma akwai laifi. Ƙarƙashin hadisin da Annabi ya ce zannu bil mu'minina khaira, kai wa mumini zaton alkhairi. Duk lokacin da zuciyar mutum ya zama kullum kanawa mutum ƙazafi da mummunan zato, to wata ran shedan zai kai ka zuwa ga gaya ma wani wannan abin. An gane ko? To kuma wannan zai sa ka haramta ma kanka abubuwa da dama na wannan. To wannan kuma mummunan abu ne ga mutum da aka laifi ne. Idan mutum yana jin irin wannan a zuciyarsa, ya iya abin da zai iya ya kawar da wannan abin a zuciyarsa. Ba a so musulmi ya dinga yi wa musulmi dan uwansa mummunan zato da mummunan tunani a kai. Ba a son haka. Shedan ne kuma ke sanya wannan, kuma haka din yana da matsayin ne nan gaba ya haifar da wani abu tsakaninsu. Allah ya sa mu dace. Abu na biyu, duk wanda ya ga wani matasa suna masu sa irin sarƙan nan, ya season ɗinsa, wannan haka ake so ma ai. Sa sarƙa wajen namiji ai bai halatta ba. Kwata-kwata ma sarƙa ba harkar namiji ba ne, ba wani hanyar da aka halatta namiji ya sa sarƙa. Da aka dan mutum ya ɗauki mai sarƙan bai sani ba, ya ɗauka ya ɓoye ko kuma ya ɗauka ya jefar. Wannan lada za a bashi. Don wannan ya kawo aka ce falyughayyirhu biyadihi fa illam yastati ko man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi. To shi yanzu ya samu dama ya ɗauki abin ya jefar da shi. An gane ko? Kamar mutum ne ya ga laya a jikin wani yaro ya tsinka layan ya jefar, in fa yaron ba zai koma gida cewa da ne ba. Idan akwai rigima, yaron ya yi wayo zai ya cawa ne yayi. Yawwa, in dai za a iya samu haka to ya rabu da shi, in ba za a samu ba to ya cire jefar, lada za a bashi. Abu na ƙarshe, a menene ma?
Sallama wanda yake shan
Sallama ga mai shan sigari. To ya danganci mai sha ɗin. Akwai wanda in baka yi mai sallama ba, in yana shan sigarin ne to ƙyale shi. In a lokacin bai shan sigarin kai mai sallama. Eh, amma yana kan sha ƙyale shi. Don ila wannan kyaman zai sa ila ya tasiri. Amma idan bai sha ka wuce kai mai sallama ba to bai dace ba. Ila wani lokaci irin wa'annan kusantan alaƙa da su yana taimakawa a magance wani matsalan. Wani lokaci nisantan su matsala yake jawowa ma ba maganinsa ba.
Amma wasu suna sha cikin jama'a ne fa, ba ruwan su, ko kuna sha ko ba kwa sha, ba ruwan su.
Allah sa mu dace. Eh, to ai laifin jama'a ne. Laifin jama'an ne. Yanzu mutum zai zo kuna zaune kuna hiran ku, ya zo ya zauna zai sha sigari. Na farko akwai alamun kuɗin ma akwai question mark a kanku. Dan duk rashin kunyar mutum, akwai mutumin da in ya zo waje ya ga akwai wane, ba zai ma tsaya balantana sha sigarin. Eh, ba zai ma tsaya a wajen ba balantana sha sigarin. To idan ko har kaga mutum ya iya zuwa cikin jama'a, ba zuwa aka yi aka samai a wajen yana sha ba, a'a shine ya zo tarar da mutane a wajen kuma ya zo yana shan sigari, ya nuna cewa waɗanda suke wajen su ma akwai alamar tambaya a kansu.
Ila in ba sa sha su ma suna wani abin irin nasa, shi yasa bai jin nauyinsu, bai ganin kwarjininsu. Ina fata an gane. Ko kuma ana wani hira da wannan ɗin da bai dace a yi ba, kai ne kana ɗalibin ilimi ko kana mutum a matsayin mutumin ƙwarai, ka je kuma ana hiran batsa da kai. Dan sigari zai faɗa wani magana na batsa akan mace, kai ma ka faɗa, da kai ake hiran banza ana yi da kai. To ai kai ma ɗan uwansa ne, ko baka shan sigari bai ji nauyin ka ba, zaka bai ji nauyin shan sigari a wajen ka ba. Amma idan ya san ba ku da alaka ta ko ina ta irin wannan, wallahi ba zai sha a gaban ka ba. Allah sa mu dace, Allah taimake mu. Wa alaikum salam. Na ƙarshe kenan saboda lokaci.
Tambaya na guda biyu ne.
To, na'am.
Na farko shine, idan mutane suna ci abinci kamar hotel haka, inda ake sayar da abinci, ya dace suna kan ci abinci kamar su sallama?
Na'am.
Na ɗaya kenan. Na biyu kuma akwai wani uwana da ke shi ɗan Bet Naija ne. Idan ya tuba kamar sati ɗaya, sati biyu sai ya ƙara komawa. Idan ya ƙara tuba sati ɗaya biyu sai ya ƙara komawa. Sati da ya koma sai da aka mishi 50,000. To idan ya wata hanya zai iya bi ya magance tuban ta zama na gaskiya?
To na farko dai ba laifi ba ne don kama cin abinci sallama a ko'ina suke, in dai abinci suke ci na halal kai musu sallama ba laifi ba ne. Sai dai su ne aka ce ba za su ansa ban mutum da abinci a bakinsa, illa in ya haɗe to sai ya ansa ma ko da ka wuce, wannan babu laifi. Na biyu, mutumin da yake tuba yana koma, wannan shine tuban mazuru. To wannan babban abin shine nisanci duk inda ake wannan harkan, inda ake harkan wannan cacan ya nisance ta. Sannan duk inda ake harkan addini, karatu da waye, duk inda ake harkan wa'azi ya kasance nan ne wajen zamansa. Duk inda ya sa akwai wasu alamun wasu mutane masu haka haka da ba abin nan ba, ya nisance su, ya kasance cikin mutanen ƙwarai. Wannan watakila in Allah ya taimake shi shine kadai zai sa tubansa ya zama ingantacce. Amma in dai zai tuba ya ci gaba da zama da masu wannan harkan, zai ƙara komawa. Shi yasa a hadisin da salihin annabi ya ba mu labari da wannan ya tuba da ya kashe mutane, malamin ya ce ya bar wannan garin ya koma wani gari, da akwai masu harkan sabo a garin. To in ko mutum na zaune da su, shi ma sai ya yi wannan aikin. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu, kurakurai Allah ya gafarta mana, daidai Allah ya ba mu ladan shi. Rabbana atina fid.